Ku taya mu yaɗa wannan bidiyo domin ya kai inda muke buƙata. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da mu kuma da share wannan bidiyo da liking. Lalle wannan rijiya da kuke gani, rijiya ta Jajakunnai. Jajakunnai dai tana cikin department Keta. Department Keta kuma ta Ogo Haman Sakatar Gada Mata. Rijiya wannan kuke gani rijiya ce wadda sai an taka da tsauni kafin a ɗebo ruwanta. Kuma rijiya ce wadda take tana cikin kogi, cikin gebe, wadda idan yanzu aka fara ruwa wannan gebe yana kwaso ruwa. Idan ya ɗauko ruwa rijiyar ba shikenan ta zamanto tsakiyar gebe ne. Kuna ganin kamar yadda take, mutane sun taka sama, gashi nan kuna kallo sama na aka takawa. Wannan huri yana da matuƙar hatsari, yana da matuƙar hatsari ga al'umma da kuma yara da mata duka da mutanen wannan yanki. Tudu dai Jajakunne ce. Wannan rijiya dai an sha tura ta a bisa yanzu su, amma har yanzu dai ba cimma abin da ake buƙata ba. Amma muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, muna roƙo ga masu hannu da shuni, muna roƙo ga gwamnati, dukkan wanda iya taimakawa wannan rijiya dai da kuke gani. Garuruwa da dama suke amfana ga wannan rijiya, amma ku diba halin da take. A halin da take wannan rijiya ana buƙatar taimako ga dukkan wanda yake da hannu da shuni wanda ga iya taimakawa. Wannan garuruwa dai da suke da matsalar ruwa cikin Sakatar Gada Mata da Departement Keta kuma ta Ugo Haman, abin da shafi Gine-Gidi, Tudu Jajakunnai, Tawaye, Kuzuttu, Wadai, Birni Zanauki, Ingalawa, wannan garuruwa su ne suke da matsalar ruwa a wannan yanki. Muna roƙo ga hukumominmu da magabatanmu, wannan rijiya da kuke kallo, rijiya kuna gani yadda irin abubuwan da suke fitowa cikin wannan rijiya, kuma mutane suke shan waɗannan ruwa. Lallai wannan mutane suna neman taimako ga hukumomi, ga dukkan mai hannu da shuni. Wannan ƙoƙon bara ne muka tara saboda a taimaka mana da wannan rijiya da kuke gani ana takawa bisa tsauni sariri. Ku kalli mutane da suke sama, kuma ruwa ne ake ɗiba ana sha. Kun ji garuruwan da na zano muku, wannan garuruwa dai garuruwa ne wanda suke suna da matsalar ruwa sosai. Wani lokaci an yi ƙoƙarin ai ma wannan gari shato na ruwa. Shato wanda an so a yi, an so a kafa shi ne a wajen garin Tawaye, da tsakanin Tawaye da Wadai, wanda an ka ce za a ja ma Tudu Jajakunnai, Tawaye, Wadai, Ingalawa, Birni Zanauki. To, sai muka ga kuma cikin awon da an kai an yi sarrai, an yi sarrai, kuma honhon dai duk da haka bai samu ba. Har yau dai ana nan dai ana jira, honhon bai samu ba. Amma wani wajen awo an kai sarrai. Muna kira ga hukumominmu, ya kamata a tura wakilai su zo su ga mutane irin halin da suke ciki a wannan yanki. Kun ga dai kogi ce gata, ta gebe ne mai ɗauko ruwa, babban gebe wanda ke ɗauko ruwa. Wannan rijiya tsakiyar wannan gebe take. Da haka muna neman taimako ga Allah, ga waɗanda suke da hannu da shuni, a taimaka ma wannan mutanen gari, garuruwan da ruwa. Suna da buƙatar ruwa sosai da gaske, suke da buƙatar ruwa. Da haka wannan bidiyo kuma da sharing ɗin shi da liking ɗin shi. Idan farko ne ziyartar ku wannan tasha Media TV, ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku share. Mun gode da da kuke mana. Ku tanye mu yaɗa wannan bidiyo domin mu gani ko wannan mutane za su fita da cikin wannan hali da suke ciki. Fata alheri zuwa ga ku. Idrisa Suleiman ya ke turo saƙo zuwa ga al'umma, ga magabata domin samun tallafi.
Amma mutum na magana ciki.
Ku rage kai haba, ku rage da Allah da inda aka ja mutum. Ku bar cikin tsaunin nan ma ya.
Amma mutum ba zai magana ji shi ba ko. To, shi ne dan ji abin da suke faɗa ne. Kun ga mu nan muna ɗaukan hoton wannan riyojin na garin Jajakunne. Yau muna yason su kenan. Don saboda ga jama'a na yadda kuke gani, yaranmu maza da mata, maza da ƙannanmu da ɗiyanmu Ga mu nan muna ta yasan riyojin. Wannan riyojin dai ko ina an san su dai. Da haka gashi yau mun fito muna yasan su. A tura ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani duka wannan riyojin, kowa ya san da mun kai kukanmu ba ɗaya ba biyu ba. Gashi a taimaka mana a samu a yi mana riyojin. Yanzu haka sai mun saro itace tsamanna wanda za mu zo mu sa don sabida wasu mata ba iya hawa su kai ba. To ku duba dai da kyau ku gani, gashi nan dai yadda muka ɗauki hoton rijiyar. Ka dubi dai yadda dai matasa suke sama suna iya ƙoƙari abin da suka yaso mana, gashi nan yanzu daga ƙasa. Ka dubi nan ƙasa in ka gani, ka duba tsakanin duwatsu da sauran wasu robobi da ake yin guga da su, ga su nan, su ne muke ta fitowa daga ciki. To rijiyar guda biyu ne, wannan za mu je ta biyun kenan can insha Allah. Ku dubi dai yadda yaran mu dai kanmu da kwarkwata dai, ga su nan dai an fito ana ta yasan riyojin dai insha Allah. Kun ga yadda za a aza ne da sauran jama'a za su sauko kenan. Yanzu daga ciki sai an kama mutum biyu aka zura daga ciki, wanda suka shiga ciki suke fitowa sauran guguna da duwatsu da wasu duk abun da yake ciki na datti dai, gashi nan ana kwashe cewa dai ana fitowa waje. Ko ta ina kuna gani gashi dai. Wallahi Allah ya sa mu jama'a albarka. To ba mu da inda za mu waɗannan riyojin. Akwai riyoji na gargajiya nan muna yi, amma ba su kai waɗannan inganci ba. Yanzu waɗannan da kaga ana yaso riyojin, gari guda kusan gari biyar ke sha a ƙarƙashin waɗannan riyojin. To balantana yanzu nan gaba kaɗan tun da rani ya kama, lalle riyojin su ne ake samu a yi ta sha. To shi yasa yau Allah ya sa muka fito yau Alhamis kenan, ga mu nan muna ta yaso da mu da yaranmu. Wallahi abun tabarakallah kam. Kana gani gashi nan dai ƙasa abun da aka hiddo daga nan daga ciki. Yanzu zan je can wancan rijiya ta biyu kenan insha Allah. Kana gani abun sai dai a hankali kawai. Kana gani nisan tsakanin su dan akwai ɗan nisa kaɗan tsakanin su, amma bai da yawa irin wannan. Gashi nan dai kam insha Allah. To sannan kuma gari shi ko kun ga gari ga can kuna ganin shi can inda na mai da saitin wayan nan kenan, gari can na yake. Wallahi abun da ya tabarakallah, mun kai mun sha kan kukan mu ko ta ina. Dukkan manyan da ina ga a cikin mutum ya shiga cikin social media zai ga wannan riyojin. Tun ainihi ma mun ba da wannan kuka. To amma yanzu dai kuma shi ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani gashi ne yanzu za mu tura masa ya gani, ya ga irin halin da muke ciki nan garin Jaja Kunne, secteur ɗin ƙarƙashin secteur ɗin Gada Mata. Commune ɗin Ibowa man ƙarƙashin secteur Gada Mata. To kun ga ga ta biyun na zo inda take, ita ma ga ta nan dai yadda jama'a suke sama suna ta fitowa da tsakanin duwatsu da wani alaku alaku haka dai insha Allah. Ga shi nan dai, kuna gani ko ga yadda abun yake dai, ga shi nan ana ta fitowa dai kam, ana ta ƙoƙari wallahi. A ciki ko?
Har ma ba harkar ta ba.
Kaga yanzu aka yi guga 20 da 22 ma aka hito, to har yanzu ma ana kai hitowa kenan. Ai kaga yanzu an kare wancan, yanzu za a dawo nan kan wannan, ita kuma za a yi mata taron dangi mu gani abin da Allah zai yi insha Allah. Kuna gani yadda jama'a dai muke nan da yaran mu, ga mu nan dai muna ta iya ƙoƙari abin da Allah ya sa za mu yi dai insha Allah. Wallahi a tura ma shugaban ƙasa, mu dai nan Jaja Kunne secteur Gada Mata kenan. Yanzu haka gari nawa ke shan wannan ruwan? Gari to gari kusan biyar ko shida ma suke shan waɗannan ruwan. Gashi nan kuna gani wannan rijiya ta biyu kenan, yanzu na dawo nan inda take insha Allah. Kuna ganin dai yaran mu da makaɗan mu iya ƙoƙari abin da ake yi kam insha Allah. Ga su nan kowa dai kuna gani dai, kowa da kowa dai kuna gani ko? Yawwa, to Allah Ubangiji ya taimake mu. Kuna ganin gugunan ma ga su nan, iya abin da aka fito daga cikin rijiya kenan. Ga su nan kuna ganin su, wanda aka fito daga cikin rijiya kenan waɗannan insha Allah. Ga su nan kuna gani dai ko.